Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai suna Faɗakarwa Hausa. Sannan ku danna mana subscribe domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryen masu inganci. Mun gode. Assalamu alaikum. Ku ci gaba da kasancewa da wannan.
Za mu juya akalanmu zuwa ga abin da muka ce akai-akai za mu riƙa tunatar zuwa gare shi, shi ne azumi. Domin akwai abubuwa daban-daban waɗanda a cikin azumi waɗanda a daidai ne azumi shi kula da su. Shekaran jiya mun faro bayani akan azumi, har muka shigo akan matsaloli na mata game da yanayi na al'adar su lokacin azumi. To insha Allah subhanahu wata'ala yau za mu dora. Haka nan mallam ya ci gaba da cewa wanda ya sha wa ma aqala fi nahari Ramadan, wanda ya sha ga rana ana wata ga rana ana azumin wata Ramadana nasiyan bisa ga mantuwa, fa alaihi al-qada'u faqat. Mallam ya ce ranko ne kawai ya tabbatar mishi. Ma'ana in mantuwa ta mutum, to zai ranka wannan azumin fara guda. Sa'an nan muna tafe akan bayani game da ita niyya ita kanta. Domin duk ka sha azumi, to sai ka komo niyya guda guda har Ramadan shi ƙare. Saɓanin wancan da kake yi ma niyya wanda idan ka yi ta ta isa faɗin gaba ɗaya azumi har ya ƙare tun lokacin da an ga wata. To idan azumi ka ya kare, ita ma niyya ta kare. Kullum za ka rinka azama azumi tashi niyya. Ka yi ƙoƙari ka yi niyyar ka koda ga kwanci ne. In ka samu tashi kai saboda in baka samu tashi ba dai azumi ka na. Haka nan ma duk wanda ya samu kai ne ya kwanta ga rana, shi ma ya yi mawalki. Tun da ya tashi ga rana yana ɗauke da azumi, ya yi mawalki har mani ya fito mai. To shi ba zai ranka azumi guda ba. Kuma wannan azumin nashi na nan lahiya da iyaka ya je ya wanka domin jarabar da ta same shi. Haka nan wanda ya biyo ga hanya ana aiki, irin ana gyaran titi ko wani abu, sai ka biyo ga hanya. Tun da ka ankara kura ta shiga ma kai yo kaki ka ga kakinka ya zama kuri. Ka ga ka'ida kuran nan ta kai cikin makoshinka. To irin kuran da yake kura hanya ta an yi wa mutum rangwame, ba sai ya ranka wannan azumi ba, azumi ne na. Haka nan ma ma'auni ko irin masheki ko irin ma'aunin siminti ko irin ma'aunin wulawa ko makamancinsu. Kaga in mutum ya yi awon su a irin kawai ko yanzu da muka sana'a kawai, in mutum ya yi awon su kuma misali ga mai aiki shi sana'a ce na, sai ya yi wannan awon ya gama, domin yana cikin waɗanda an kai rangwame ko yana hayakin aza abinci da mace ke azawa, suna cikin waɗanda an kai rangwame. Haka nan lasa wani abu sama harshenka amma ka kurkure, shi ma an yi rangwame, shi ma an yi rangwame a kai ne. Mace tana azumi ta aza abinci, ta zuba miya ko gishiri, ta zuba miya gishiri ko magi, ko ta sa wani abu mai zaƙi haka, tana gudun kan ya zan ba, sai ta ɗan lasa gishiri. To ana lasawa a fusuwa, amma a tabbatar da ba a haɗe wannan abin ba. In shi na nuna ake cewa idan an ka lasa to a kurkure baki. Sai abu na gaba har yau, idan mutum ya tashi, mun yi bayani ne shekaran jiya, bai da lahiya ga jijjigi, amma alamun rashin lahiyar na ya gaji ba rashin lahiyar ta taho ta kai shi kwanci ba, kamar yana jin alamun masassara ko alamun ciwon kai, ya tashi da jijjigi, Ko alamun ciwon zuciya, kila ma'abuci ulcer. To lokacin da kaka jin alamun abu, ba ka aji azumi don jin alama. Za ka ɗau azuminka, in rashin lahiya ta kai ma mizanin ajiyewa ka aji, in kuma Allah ya baka sauƙi shi ke. Haka nan ma mace wadda ka zaton tahowa al'ada, ba ta ajin azumin ta don hasashen al'ada, tana ganin alamomi ga jikinta ko tana jin ciwon mara ko makamancin su ko canjin yanayi wanda lallai da kai yinin nan ya kare ba ta yi haila ba. To tun da yanzu gana taka jin haka nan haila ba ta taho da wuri, za ta yi niyya ta ɗau azumin ta. In haila ta taho, azumin ta ya kare, shi ke nan ta aji. In ba ta taho ba, sai ta zo baye ta yi da azumin ta, kaga azumin ta rana. To in baki ɗauka ba kuma haila ba ta zo ba, ko baka ɗauka ba kuma rashin lahiyar ba ta zo ba, kaga ka fara ka cin ruwa. Yana cikin wuraren da malamai suka ce ba a yi rangwame akan mutum ya aji azumi ba. Haka ma waɗanda su ko an kai ma rangwame na su ci gaba da cin abincinsu. Kamar mutum na ya tashi da jijjigi zai ɗauka azumi, sai ciwo ya murmuɗe shi, ya kama wani ciki ciki na la haula wala quwwata, babu wuri ma a ce ya ɗau azumi. Bai ɗau azumi ba. Tun da gari ya waye ya tashi ya yi shi, ya ji dama. To wannan yinin shari'a ta yahi mai shi ya ci gaba da cin abinci ne, bayan sallah sai ranka azumi guda wanda ya aji don uzurin rashin lafiya. Domin lokacin da ya aji azumi, lokacin rashin lafiya ta kai ƙarfin da za ta hana mai azumi. Kamar ta ɗora wulli-wulli da mutum, ciwo ya ta kullum mutum har ga jiki. To lokacin bayan jijjigi an yi har asalatu yana nan haka nan, to bayan an yi asalatu bai samu ɗaukar azumi ba saboda rashin lafiya. Sai bayan asalatu ɗaya sai ga ya gida. To shi ke nan sauran yinin da shari'a ta yanka mai da ranka cin abinci in ta yini ya ƙare ko bayan sallah fara guda zai rankawa. Haka ma mace wanda ta samu tsarki, ba ta samu tsarki ba sai bayan asalatu jini ya ɗauke mata, kaga ta shigo cikin yini. To wannan azumin na yini ran nan za ta ci gaba da cin abincinta. Wannan azumin na yini na ran nan yana cikin azumin da za ta rankawa, domin sai da asalatu ta wuce sannan ta ga ta samu tsarki. Don haka muka ƙara magana game da mata mutane da zawarin da matan aure, wanda duk al'ada ta sama, to ta tabbatar da tana kula da matsalar tsarkinta, musamman lokacin ɗaukar azumi, lokacin jiki. Don nan ne za ta san tana azumi ko ba ta yi, za ta ɗauka ko ba za ta ɗauka ba, za ta ajiye ko ba za ta ajiye ba, azumin yau tana da shi ko ba ta da shi. To dole sai tana kula, nan ne gaba lokacin sahur. To ga alamar tahowa ta shi ko mace na ɗauke da azumi sai ta ji alamomin al'ada na bayyana gare ta. Kila ta ji mara tana da wajajen ƙarfe 2 kuma zuwa 5. Kaga an yi ni kusan yini da azumi. Irin yanzu da zahiri sai ta zanka ita tana zuwa cin duk ta diba, cin duk ta diba. In Allah ya sa ya taimake ta, sai da an kai Allahu Akbar, ko da kafin ta koma ruwa na sai ta ga alamu. To ta samu azumin ran nan, dan ya taho daidai da ni shan ruwa ko. To amma in kar a sha ruwa sai ta diba ta ga al'ada, to shi kenan wannan azumin nata na yinin ya kai. Ba a cewa ba ta da lada ba, tunda ta riga ta yi wahala, azumin nata na yinin ya kai. Shi kenan yana cikin waɗanda za ta rankawa. Sai mun kula sosai, domin in mutum ya ga abu ya shige mai da matsala ta addini, kashi sake ya zanka zuwa shi tambayoyi. Domin in babu tambaya mutum zai zauna ya yi addini da kai. Kuma in mutum ya yi addini da kai ba wanda Allah da Annabi suka ce ya yi ba, ya yi wahala banza. Domin za ka kai wajen ma rankon azumi ya cin ma baka sani ba, ko ya cin miki baki sani ba. Kuma duk abu ana so a yi shi domin a samu tsarkaka da sakamako mai kyau gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Domin rayuwa ba abu ce ke dawwama ba. Rayuwa ba ta An ka kwanta kai baka da tabbacin kana kai gobe. In ka kai gobe kuma baka da tabbacin kana kai dare. In ka kai dare baka da tabbacin ana kai gobe da kai. Don haka muke. Babu wanda ka tsallake ranar da Allah zai ansa ce ya koma zuwa gare shi. In ranar nan ta yi, to duwa da an kai dai ba ibada sai an zo. Babu mai hanawa. Shi na mai littafi ke cewa idza ja'a kullu al-hayy laysa bilahi hamilta layali wa hiya ala ghairi sahibi wa qul ghazira inna an-nawa'ib tanzur aya gafilan wal mautu bil qurbi yaqra ahammaka mar'a fi mari'ika yamra ajibtuka lam ta'mal bima kunta taqra ajadda bika al-ayyam wan nasu taharu ka annaka min faqadil mamnun wa mallan ya ce a ya gafilan, ya kai marabkani ga mutuwa, wal mautu alhali mutuwa bil qurbi tana kusa ga ya karɓa ta afko gare ka, a hammaka mar'a fi mari'ika yamra, abin da ka dora sawa cikin makoshinka kana haɗiya shi ka ruwanka kai ga hau kaya ka ci kayan daɗi. A jidduka lam ta amal da makunta ta karo an taho an cin ma an same ka baka aiki da abin da kake karantawa ba. A jaddan bikal ayyam wa nasu tahar Allah na ta sabuntar da kwanaki gare ka ran kana ta albasha ka annaka min faqadil manun wa mallan ya ce shin halal kai an barrantar shekarar da mutuwa? Yace shi na mamakin wanda zai zaunewa bisa ga sabo yana yi babu ruwa ne ya rude, yana zaunawa akan zalunci ko akan sako ko akan dole sai ya yi wani ko akan hasara ko akan cin amana. Yace yana mamakin mai zaunewa akan aiki na sabo. Shin halan ba a rubuta da kai da mutuwa ba?